Abin da Fulanin nan suke, da sun san abin da suke yi, da wani abu ma ba su yi shi ba. Kamar Abdulbaki Jari da yake saka kayan Hausa a Turkiya, ya fito titi a ɗaukar bidiyo, ana ɗaukar hoto da shi, ana kayan yana da kyau, ana kallonsa, ana sha'awarsa. Kai kanka ka san kai ba Bahaushe ba ne, Abdulbaki Jari. Kai kanka ka san kai ba Fulatani ne. To identity ɗinmu suke so su karɓe. Ku sani, kar ku ɗauka eh to ya je ya yi mana. A'a, ƙwaƙwalwarku ta canja, matasa, ƙwaƙwalwarku ta canja. Ba zancen ije ba ne, su da gaske suke, sun shirya. Harshen wannan shine i rage mana a yanzu. Al'adar mu sun karɓe, hawan doki, rawani, gidan sarautar mu, shugabancin addini, shugabancin sarauta, shugabancin siyasa. Abin da i rage mana harshen nan ƙwaya ɗaya tak. Da wannan harshen mun sakaki ya fice, da yanzu fa mu fa ba ma nan ma kwata-kwata. Yanzu me yasa ake cewa ina Fulani suke? Ai ba sa nan. In su isa su fito, in dai Allah ya tsine maka Abdulbaki Jari, Allah ya tsine uwarka, Allah ya kaskanta uwarka in baka ce Rabi'u Musa Kwankwaso in yi fito campaign yi magana da harshen Fulatanci ba. Allah ya tsine muku 'yan siyasar Fulani in kuka yi magana da harshen Hausa in za ku yi campaign. Mune muku gori, muna daɗe muku gori. Allah ya tsine muku, Allah ya tsine muku in kuka yi campaign da harshen Hausa. Ku yi campaign da harshen ku na Fulatanci. Ba shi Rabi'u Musa Kwankwaso yana cewa a ƙasar Fulani ba? Kano ike ce ƙasar Fulani. To don ubanka in ka tashi ka yi magana da harshen Fulatanci. Allah ya tsine uwarka Rabi'u Musa Kwankwaso idan ba kai campaign da harshen Fulatanci ba. Abdulbaki Jari, ƙaryar ku ce ta riga ta ƙare. Ƙaryar ku ta riga ta ƙare. Duk abin da kuka yi na shekaru 200 a lokaci kaɗan Allah ya tozarta ku, warware duk abin a cikin ruwan sanyi. Ni ina son mutum ya san iyakarsa cewar ni ba ɗan wannan ƙabila ba ne, amma akwai wani abu ina so in faɗa ku 'ya'yan Hausawa. Ku san muhimmancin duk wanda kuka ga yana so i ɗauki kayanku ko abincinku, ku tona mar asiri, ku tafi shafinsa na TikTok, ku rubuta kai ba Fulatani ne, yaushe za ku yi ranar Hausa? Yaushe za ku yi ranar Hausa? Ku faɗa mar, ku je dandalinsa, ku sai shafinsa na TikTok, ku mai da martani, kuma ku je shafinsa, ku zage shi, ku zagi uwarsa, ku ce yaushe za ku yi ranar ku ta harshen Fulatanci. Ku tozarta shi a shafinsa, ku kaskanta shi, ku shiga ku yi dodo, ku cincirundo, ku je ku ci ubansa a shafinsa. Da shi da duk waɗannan yaran na Miyetti Allah. Ni yaran Miyetti Allah gaskiya munna nake, domin akwai wani yana tare da su. Yau ike ce mana hajiya, na ce na'am, ya ce na yadda. Ya ce da me? Ya ce wallahi da kike cewa mutanen nan ba Hausawa ba ne, Fulani ne. Ya ce ban tabbatar ba yadda suka ɗauko ranan nan da kika yi bayani a kanta, kuma Allah i wanke ki, Abubakar Riba ya faɗa, Azazzagi ya faɗa, mawaƙin nan na Fulani ya faɗa, ya ce ko a kotu ka kai sai da mutum uku ai ta isa. Kuma aka tabbatar da wannan 27 ga watan 7 a Union Africa, a African Union, amma ba su farin ciki ba, ba su murna ba. Ya ce in gaya miki muna nan muna tare da su, amma muna nan zan kaka miki data. Ya ce tabbas hajiya yanzu mun riga mun gane waɗannan mutanen ba Hausawa ba ne, domin in Hausawa ne kowa ya san Bahaushe baya biki a watan 8, kowa ya san Bahaushe baya biki a 26 ko 24 ko 22, Bahaushe baya wannan. To kuma an tabbatar da ranar ƙasashe 54 an tabbatar, kuma wanda suka je Hausawa ne, manyan mutane masu faɗa a ƙasashensu, amma su ce a'a lalle sun yi wannan wacce aka ƙirƙiro. To tabbas abin da kika faɗa mun riga mun amince. Wa'annan ne fa bara waccan suka yi kaza gina, suka ce ina so in tada fitina. Yau da bakinsa ice min shi ya yadda. Ya turo min na Abdulbaki na ce ai na gan shi, na ce har na mai da martani, ka je Jarumar Hausa. Ya je ya ce eh na ga, kuma martanin yayi kyau hajiya. To su kaman yaran Miyetti Allah da suke buɗe a shafuffukan su, ni wannan suna taimaka min, domin waɗanda suke tare da su suna buɗe musu ido. Su ba Hausa ba ne, su Fulani ne. Yanzu lukar Sawahili ce suke tunƙaho, ai an tabbatar lukar Hausa an targa an tabbatar da a African Union. Sai dai ku mutu, Abdulbaki Jari, sai dai ka mutu. Kuma muna godiya. Ni a koda yaushe ina ɗaukar mutum iya so i cutar, ina ɗaukar wannan cutar akwai alheri a bayanta. Abin da yasa nake faɗa muku haka, jiya ma ne muku fira Alabama, Alabama ta America.
Akwai wata shekara, kun san su mutane ne masu bala'in noman auduga. Su sana'ar su auduga kawai, kuma manoma ne na bala'i. Ko lokacin da aka yi ma bayi, to su bayansu a aikin auduga suka yi ta mutuwa. Aikin auduga suke kamar bala'i, kamar yadda 'yan Brazil suke aikin banana da rake, to su kuma 'yan Alabama noman auduga sun kware a kanta. To wannan shekara sun shuka auduga, yabanya ta kyau, sai wata tsutsa ta fito irin ta auduga ɗin nan, sai ta cinye musu auduga. Suka yi muguwar asara, mutane da yawa suka karye, wasu suka haɗu da taɓin hankali. Ka san wa'ansu in Allah ya kawo musu kariyar arziki suna haukacewa. Normal ne kaga kana da kafi ƙarfin komai, yau abin da zaka ci ma ya gagare ka. Kuma mu manoma mun sani, za mu ɗora duk abin da muke da shi mu sa a gonan nan, muna tsime, mun sayar mu mai da uwar kuɗi har mu ci riba. Kuma ka wayi gari babu, kuma tsutsa ce, ba wani i maka bari sai zaka kai kotu, tsutsa ce, me za ka yi mata? To da shekara ta dawo sai suka ce ba za su yi noman auduga ba saboda asarar da suka yi bara. Suka karɓi bashi a banki, sai suka yi noman gyaɗa, gyaɗa wannan irin tamu ta Hausa. Da suka yi noman gyaɗa, wa'in suka ce su ba za su yi noman gyaɗa ba, me za a ci riba a gyaɗa? Ai auduga ta fi riba. Wa'ansu kuma sai suka ce su ko da su zauna ba su yi auduga ba su yi gyaɗa ba, tsaya su yi gyaɗar. Sai suka shuka gyaɗa. To duk wanda i gyaɗa a wannan shekarar, waccan asarar ta bara sai da i ninkin ba ninkin ya mayar da ita, aka samu bala'in al'amfani mai yawa kuma suka ci riba. Sai suka ga ai noman gyaɗa ma ya fi noman auduga riba. Sai suka daina noman auduga kwata-kwata Alabama, sai suka kama noman gyaɗa. To sai masana a garin sai suka ce jama'a, waɗanda fa suka kai mu wannan arzikin muka ci gaba, wannan tsutsar ce. Ba don tsutsan nan ta yi mana ɓarna ta karya wasu daga cikin mu har sun haukace ba, yau da ba mu zama garinmu ya ci gaba, arziki ya yaɗu a garin nan ba. Wanda ya mutu 'ya'yansa sun amfana yanzu noman da ake na gyaɗa, wanda ya haukace 'ya'yansa sun amfana yanzu noman da ake gyaɗa. Alabama ta kai jiha a Amerika a wannan lokacin tana tunƙaho da gyaɗa, har ma ana kiransu gyaɗa saboda tsabar noman gyaɗa da kuma riba da arziki da imamaye su akan wannan noman gyaɗa. To masana masu ilimi na sanin tunanin ɗan adam, da abu in aka zo za a yi maka sharri, to akwai alheri a bayan abun. Domin wannan tsutsa zuwanta a gurinsu su alheri ne. To haka na ɗauki Abdulbaki Jari. Sai suka ɗauki wannan tsutsa mutum mutuminta, aka yi babban wani symbol na ta babba aka sa a tsakiyar garin, har yanzu yana nan a gurin. A ƙauye ne na Alabama, ba a cikin Alabama ba ne, ƙauyukan Alabama ne aka yi wannan abu. Wa in ka je tsakiyar garin shine babban abu a garin gaba ɗaya, saboda su ne wannan tsutsar godiya, ɓarnar da ta yi musu bara shi isa yau suka yi arziki. To abinda Fulani suka yi wa ƙabilar Hausa kenan a wajen al'adunmu da harshenmu. Fulani suka yi ƙoƙari suka duk abin da za su ce Hausa, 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 Hausa. Ba ka taɓa jin Bafulatani ya ce shi Bafulatani ba ne, sai ce shi Bahaushe ne. Ana ta faman rubuce-rubuce na ƙarya, ana ruguza tarihin Hausa, ana rusa tarihin Hausa, ana ƙasƙanta Bahaushe, ana wulaƙanta Bahaushe. In ka ce kai Bahaushe ne, a ce kai ba maguje ne. Ai babu, ai duk wanda ya ce shi Bahaushe ne to ba maguje ne akan dutse. Ai in kai ba Hausa Fulani ba ne to kai kafiri ne, kai arne ne, kai bawa ne. To amma abin yanzu mai iza mai mana. ‘Ya'yanmu zarata ya zama mana alheri. Yau wannan magana da suke faɗa mana muke ji, muke jin raɗaɗinta, iyayenmu suka mutu da baƙin cikinta, kakanninmu suka mutu da baƙin cikinta, yau wannan kilmar ce muka ɗauko muke yaƙar Fulani da ita. Da ita muke tozarta Fulani, da ita muke wulaƙanta Fulani. Da har ba Fulatani ice da Fulatanci riga ne da ya cire ya jefarta. Duk irin bala'i da masifa da Fulani suka yi ƙoƙari Bahaushe iki kansa, bai ƙi kansa ba. Ban taɓa ganin Bahaushen ice da ice da Fulatanci riga ne da ya cire ya jefar ba, ban taɓa gani ba. Amma ba Fulatani da wuta ta wuta, tozarci ya tozarci, ƙasƙancinsu da wulaƙancinsu ya fito, Sai ga sun fito suna cewa da Fulatanci riga ne da sun cire sun jefar ta. To Fulatani yake faɗa.
Filani, inna lillahi, wallahi ina zaune sai da na tashi na ce da a ce Filatanci riga ne, wallahi billahi azim ni da na tuɓe na aje, ni da na tuɓe wannan rigar na aje, na sako wata riga wadda ba ta Filani ba na saka a jikina.
Me yasa? Me isa? Kun ji dai abin da ya faɗa. Ya ce da Fulatanci riga ne da ya cire ya jefar ta, ya ɗauko ta ya saka a jikinsa. Ku zo in je in tambaye shi, me isa kake so ka canja?
Saboda idan mutum ya samu kwanciyar hankali.
To kun ji, dan mutum ya samu kwanciyar hankali. Kun ga ni a guna su Abdulbaki Jari, su yaran mu yatta Allah da suke talla a shafuffukan su, to sun zame min waccan tsutsar da ta ɓarna, aka shuka gyaɗa, mutanen suka yi arziki. Izatile Fulani wannan tsutsar ce a gurin mu 'yan kabilar Hausa, waɗanda suke so su yi ɓarna, su ruguza mu, su rusa mu, amma ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Yau Bahaushe yana tunƙaho, yana alfahari, shi Bahaushe ne, yana tunƙaho, shi Bahaushe ne, inda Bafulatani ya tsani kansa, ya washi kansa, yana da Fulatanci riga ne da ya cire ya jefar da ita. Abdulbaki Jari, duk irin shigar da ka yi, ka kalli kunnenka, kunnen Fulani ne, ka kalli ƙwayar idonka, ka kalli haƙwaranka wani kan wani, saboda naman mutane da kuka ci, naman mutum da kuke ci, haƙwaranka, ka kalli bakinka, haƙwaranka in ka kalla haƙori ne na Fulani, na cin naman ɗan adam. Ka ji Abdulbaki Jari? To duk yanda za ka yi ba za ka taɓa zama Bahaushe ba. Kai ma kana faɗa ɗin da Fulatanci riga ne da ka cire ka jefar. Amma tsaya mu zo mu ji shi wannan da ake nema a cire jefar ɗin, ya ɗauko ta rigar ya cire, ya ɗauko wata rigar ya sa ya cire ta Fulatancin, kuma an yadda da shi tukunna. Ku zo mu ji abin da zai ci.
Sannan kuma ku sani, mu Fulani Allah ya yi mu wannan Afirka gaba ɗayan mu, duk inda ka ga mu za ka gane. Duk inda ka ga komin daƙiƙancin mutum da ka Filata za ka gane shi wannan da Filata ne.
Da kyau. Abdulbaki Jari, yaran biyar ta Allah, Fulanin Sudan, kun ji, domin na san kuna kuna ji. Wannan ɗan uwanku ne ya ce a Afirka duk daƙiƙancin mutum, duk daƙiƙancin mutum in ya ga Bafulatani zai ce wannan Bafulatani ne. Kun fita daban, ba kwa kama da mu. Kar ku ɗauka fari ko baƙi. No, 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 no. Ni yanzu na fi wani Bafulatanin fari, amma an kagan da kaga typical Bahaushiya. Ganduje ya fi wani Bahaushen baƙi, amma in kaga Ganduje, idansa, kunnensa, bakinsa, muƙamuƙinsa Bafulatani ne. Abin da nake so ku gane, ba za ku taɓa zama Hausawa ba, ku Fulani ne. Haka Allah ya halicce ku a ƙasƙance, a wulaƙance, a tozarce, ba tushe, ba asali, ba ƙasa, ba al'ada, ba daraja, ba mutunci, ba wanda ike ƙaunar ku, an tsane ku, an washe ku, ba kwa iya tunƙaho ku bugi ƙirji Abdulbaki Jari ku ce ku Fulani ne, saboda ƙasƙancin ku, saboda wulaƙancin ku, saboda ku ƴaƴan zina ne, ƴaƴan cire ne, ba ku da tushe, ba ku da asali, ba ku da ƙasa, ba ku da al'ada, ba ku da tufafi, ba ku da abinci. La'antattu, hatta harshen ku kun bar shi, sai dai ku yi magana da harshen Hausa. Fulatan da yake Ilori sai ice shi wannan ne Yaraba Fulani, wanda yake Borno ce Fulata Borno. Na ji ƴar uwar kuma ta fito Hawa tana cewa hatta ma ashe su Ashanti duk kuna raba kanku da su. La'anatalla alaikum Abdulbaki Jari. Allah ya kaskanta ku Abdulbaki Jari. Allah ya wulaƙanta ku Abdulbaki Jari. Allah ya ƙara tozarta Fulani. Allah ya tsine wa Fulani. Allah ya la'anci Fulani. Allah ya kaskanta Fulani. Allah ya ƙara tozarta ku a idon mutane a duniyan nan. Yau ba ku da daraja, ba ku da mutunci. Duk inda kuka shiga la'antattu ne, ba mai ƙaunar ku, ba mai ganin darajar ku. Abdulbaki Jari, ni kan gaskiya ka taimaka mini. Akwai wani abu nake so do Allah kai min, kar kowa ya ji wannan raɗa nake. Kar kowa ya ji matso ka ji. Dan Allah dan Annabi kai ka ce Hausa Fulani, domin Hausa Fulani ɗin nan ta taimaka min a wajen kashe aure. Da ka san auren da na kashe akan Hausa Fulani, sai na ɗauki maganganun ku da kuke ce Hausa Fulani zama daram, sai na kai na ce kaga ko Yanzu kai kana matsayin ɗa namiji, ɗanka ba zai ansa sunanka ba, sai a haɗa da Fulani. Ce gaskiya hajiya, kai gaskiya ɗa zan je in sake ta. Sai ka ji an audio, hege tsinanne, wannan tsinanniyar matar kafira ce, tana ta ihu. Sai a tura mu caja na sake ta saki uku, ce to DNA. In ba kuɗi in ce turo account, a tura musu 20,000 ne kuɗin DNA. Ɗaukar nauyin kuɗin nake, ina kashe malayoyi malayoyi nake kashe aure. Kuma 'ya'yan alhamdulillah wallahi yawancinsu duka ba 'ya'yanmu ba ne. To wannan Hausa Fulani me yasa ba za ka yi ka faɗa ba? Dai ka rubutawa domin za ta taimaka mini. Allah ya tsine muku Fulani shegu mutsiyata akan kun san ina so ku faɗa kuka daina faɗa. Da har dandali gare su abin farin ciki. Sai in ɗauki link ɗin in tura mutum matarsa ba Fulatana. Ce ƙwarai da gaske. Yanzu hajiya haka muke? Haka muke hajiya? Na ce haka kuke banza. ‘Ya'yanku ba za su an sunan ubansu ba, kuma ɗa da uba ake tunƙaho. Sai wani ce to ai ni hajiya uwa ta kaza ce, uba na bahaushe amma ni bahaushe ne. Ce to ai kaga saboda ka aure ba Fulatana ba, ce zan je in sake ta, wufe ka ji an dididi, ka ji an sake ta. Sai a turo min audio ko tana ihu ko yana zagin ta ko yana shi ba shegiya kaza kaza, ƴaƴan ma ba na ba ne tsinanniya. To wannan abin Abdulbaki Jari da kuma wannan bikin ranar Hausa da kuke so ku yi, wannan tagomashi ne. Kamar waccan tsutsacce ni yanzu zan ɗauki hoton kama. Ka san Allah, hoton ka ya kamata a yi mutum mutumi idan aka kori Fulani a ajiye, domin ku ne kuka taimaka. Ba don wannan ranar da ka shige gaba ka ne ba, da ba zan je in bincike ba. Ƙasashe uku na je, na rantse da Allah ƙasashe uku na je. Ka san kuɗin da na kashe? Dai na je ma na da in raɓaɓɓeniya. A hotel five star nake zama, na ci mai kyau, na sha mai kyau, a ban mota da direba, in kare kaina. Na bincike na in hawo jirgi in dawo gida. Duka albarkacin ka ne Abdulbaki Jari. Ai ni bai kamata ma ni in tsine maka, bai in tsine wannan yar taka, in ce Allah haɗa ta da masifa da bala'i, Allah ɗoro mata cututtukan da ba su da magani, ba za ta mutu ba, ba za ta yi rai ba, Allah ya tarwatsa ta, ya talallatsa ta, ta zama masifa da bala'i akan kabilar Fulani. Amma kai ba na zage ka ba, in aka zage ka ma ni zan zama lauya ɗinka, domin ka zama waccan tsutsar ta Alabama. Tsaya mu zo mu ji Abdulbaki Jari ya ce duk inda aka gaba Fulatani ana gano shi. To tsaya mu zo mu ji shi ɗin ma ya ce ba, in ya ce yana da shi ya ce ba Fulatani ne ko ya ce yake ce bai rabe ko ba haushe ko Nyamiri. Tsaya mu ji.
No matter how the Fulani man he dress, duk yaya ka sa kaya ko yaya ka canza, da an ga gaba wannan ga dan Fulani.
Kaji duk kayan nan da kake saka Abdulbaki Jari, wannan manya-manyan kaya mai askabi da kake yawo a Istanbul ko a cikin dai Turkiya, biranen wannan ake ɗaukar hoto da kai, dukkan ka Bahaushe ya ce a ya mutsaki ido, a wani ai dan Fulani ne. Jauro, me ka da kayan Fulani, me yasa ba ka sa tsala da sanda ba? Ai tsala da sanda kawai da adda zungureriya an taba ka ce kaf kana kartar Fulani. Wannan shine al'adar ku. Ko kuma tsimangiya da shaɗi da ɗan bante ga alamar shaɗi birɗa birɗa a jikinka, wannan shine al'adar ku. Abdulbaki Jari, ya kamata nan gaba in zaka fito a shafinka ka fito da wando tsala da sanda a hannunka da ƙaton takobi, ƙaton takobi. In ka gama ka ce hai jikan ɗan Fodiyo ne ni, wanda izo zan fulla kansa, a caɓa maka bulala, kana cin fire ka riƙe madubi, ana zabga maka bulala, wannan icen ana kantara maka shi, fatarka tana tashi, kana kana ihu. Haka kuke yi, ana maka wannan ƙahon jikinka yana karkarwa. Wannan shine al'adar ku. Yaran mu yatta Allah da kuke nan a shafuffukan ku, kuna nan, wannan shine al'adar ku tsinannu. Wannan ita ce al'adar ku la'antattu. Wannan ita ce al'adar ku babban albarka, ƴaƴan cire, ƴaƴan zina. Allah ya tsine muku, ya tsine wa ɗan Fodiyo, ya tsine wa Abdullahi Gwandu, ya tsine wa Balla ɗan gidan ɗan Fodiyo, ya tsine wa duk wani Bafulatani da yake taka doron ƙasa. Tsaya mu koma gun ɗan uwan a ce ai wani sharri nake yi, gwara ai ga ɗan dudduba shi kai. To ka ce duk kayan da aka sa ana gane ka, har kai ɗin ma an ka sa kayan ana gane kai Bafulatani ne, ba ni labari.
Ni kowane irin dressing na a makaranta, ina jami'a, sai kabilu sun ce you are a Fulani boy. Ko na ce ni Hausa ne, a ce ƙarya ne, kai dan Fulani ne.
A ci gaba da gashi, a ci gaba da gashi, yar jitami. Abdulbaki Jari, wannan ɗan uwanka ne ya ce duk kayan da isaka ko ya ce shi Bahaushe ne, za a ce a kai ɗan Fulani ne. Abin da yanzu kenan ike faruwa a kanka. Rashin asali da tushe. Abdulbaki Jari, You have no future in West Africa. We're gonna kick you out. Fulani have future in West Africa?
Fulani people have no future in West Africa. Everyone knows this, but nobody wants to speak about it, so I will. Fulani people and other nomadic people of the Savannah Belt are not originally from West Africa. They are bullied, belittled, and humiliated locally by West African people who consider them as invaders. Therefore, Fulani people and other Semitic nomadic people face a two-front battle against white supremacy and also against black supremacy. In the cosmos, everything returns back to its original state, particularly now during the last days. Thus, over time, inshallah, we have to remigrate back to North Africa.
You see, you have to re-migrate back to North Africa. Where?
Africa. Is it going to be Morocco or Libya or all the way to Canaan? I don't know. We have to go back north. We can use desert technology that they use.
Ta. To, Abdulbaki Jari, ƙurin kuskan ɗan ɓera. Za mu zo gurin shehin malami. Shehin malami, wai meye ne asalin Fulani? Saboda na ga wannan cece kuce da ake. Sun tsaya tsayawar daka. Ƙasƙantattu ne su, wulaƙantattu ne su. Shehin malami, uban 'yan ta'adda, Ahmad Gumi, bani labari. Wai me asalin Fulani ne? Saboda a daina musu gori, domin na zama lauya a gurin Abdulbaki Jari. Duk wanda ya zagi Abdulbaki Jari, sai inda ƙarfi na ya gaza. Ku tsine wa uwarsa, ku tsine wa ƴarsa, ku nema ƴarsa bala'i da masifa. Amma shi ya zama kamar waccan tsutsa ta Alabama a gurina. Me asalin Fulani, shehin malami?
Fulani ba san asalin su ba.
Abdulbaki Jari. Aha. Yanzu wannan ƴar taka za ta taso bata san asalinta ba. To ka faɗa mata gaskiya, ba ta da asali. Kar ka cuce ta, kai mata tarbiya. Kar ka je ka cuce ta. In ka ce Bahaushiya ce, ta kai wata rana yara sun mata tsirara, sun mata bulala. Ko a ina, domin za mu kore ku. ‘Ya'yan Hausa yanzu muna nan muna training ɗinsu yadda za su kama ‘ya'yan Fulani su ne musu dukan tsiya, su ne musu tsirara, a ne musu bulala. Shaɗi maza da mata. Za mu tsare ɗan Bafulatana mai matsirara, a ɗauko bulala ai ta zabga mar, a bashi madubi da fure. Kowa al'adar su zai. Sharu da shaɗi wannan shine za mu yi muku. Wannan ƴar taka gwara ka ce mata Bafulatana ce, te ka kaffa kaffa in ta ga Hausa, te ka ɗan ja da baya, domin in ba haka ba za ta sha shaɗi. Wa isa ni ma ko akwai abin da ya fi ma shaɗi? Kai dai kaga an fara zubar da nono. Gumi, abin da ni nake so kawai ka faɗa min me asalin Fulani, domin ina da aiki, zan yi magana akan Ɗan Fodiyo. Murna tana tsimaina, bani labari.
Fulani ba san asalin su ba.
Taɓe. To amma kuma wannan rashin mutunci, ba kwa jin kunya? Mun ƙasƙanta ku, mun wulaƙanta ku a gaban al'ummar duniya. Ba wanda yake ganin darajar ku da mutuncin, kowa ya san mun rabu da ku. Kowa ya sani, Yarabawa, Ibo, kowa a ƙasar nan ya sani. Shekaran jiya jama'a kun gasa ɗan Hausa, kuna yankan namansa kuna ci. Ɗan Bahaushe ne, jama'a, Fulani suka kama Bahaushe, suka haɗa wuta ganga-ganga, suka ɗauki ɗan nan yana ihu, suka ɗora shi akan wuta sai da i gasu, suna yanka, suka barbaɗa mar gishiri, suna yanka suna ci. Naman mutum, naman Bahaushe Bafulatani ike ci. Don haka kowa ya nemi bindiga kawai. Irin su Abdulbaki Jari waɗannan fa ya kamata duk a share shegu, domin faɗan ƙabilanci ne. Shehu Malami, kuna da daraja ne da mutunci? Faɗan ga nan ka rufe magana ta in tashi. Zan yi maganar kakan ku Ɗan Fodiyo.
Mu dai Fulani kun zubar mana da mutunci, kun zubar mana da daraja gaba ɗaya. Kun hana mu ma fito mu ce mu su suwaye. Kun zubar da mutuncin wannan kabila gaba ɗaya.
Abdulbaki Jari ni nawa ni ko ta Allah. Eh, Sharabi. Mun zubar da mutuncin ku gaba ɗaya. Ba ku iya fitowa ku ce ku suwaye ba, sai ku ce za ku yi ranar Hausa. To yanzu dai komai ya riga ya fito ɓaro-ɓaro. Wannan magana na yi ta ne ran 3 ga watan 8, shekara ta 2025. Sunana Kilthum Alin Bajitami, wacce ba ta faɗa da Bahaushe. Razana Fulani. Gigita Fulani, Hana Fulani bacci 'yar jitami, ba kuma uwar da za a yi. Na ci ubanku na more saraina. Ina kan gadona a yanzu ɗame-ɗame. Yau Juma'a, a jiya Juma'a an canja min, an sa min kalar da nake so. Ba zan faɗi kalar ba don kar a je a yi min asiri ta kama ni. Kun san jiya ban bacci ba sai da azahar, to nake ganin har yanzu a Juma'a muke. Na yi ɗame-ɗame, filallika ta kowane ɓangaren, ga laushi. Shi kansa kutun ɗin yana da bala'in laushi. Gani kuma na yi ɗame-ɗame, na yi rashe-rashe. Ina cin uban Fulani, na ci uban Ɗan Fodiyo, na ci uban Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, na ci uban Kwankwaso, na ci uban Ganduje, na ci uban Abba Riga-Riga, na ci uban El Rufa'i, na ci uban ministan tsaro. Ya Rabbi, ministan tsaro. Ubanka ya ci uwatar Badaru Abubakar, na ci ubansa, ƙaramin minista ɗan ta'adda. Jahili katafaren jahili, ubanka, uwarka ta ci ubanta, Bello Matawalle. Allah ya tsine muku gaba ɗaya, kuma ba abin da za a yi. Iya kawai ji za ku yi, kowa ya buɗe baki, a lafiya, wallahi lafiya ƙalau. Sai zamani rawar 'yan mata. Abin da ya baka tsoro wataran zai baka tausayi. Shi ne abin kawai. Mai guri ya zo, mai tabarma ya naɗe, juye ban ƙwaryata. Shi ne kawai abin da yake faruwa yanzu. Ba daɗi ba rage. Mai guri ne izo, kuma dole mai tabarma ya naɗe. Ku fa daban kuke, mu fa daban muke.
Tsantsan samarin Hausawa, ina samarin Hausa, ku taso mu yaƙi maƙiyanmu, maƙiyan al'adarmu, 'ya'yan tsohon Najadu, masu karkashe mu, masu ƙoƙarin kashe mana al'adarmu da alfaharinmu na Hausawa. Ku taso mu yaƙe su, maƙiyanmu ne, ba za su taɓa zama masoyanmu ba. Lalle mu farka, al'ummar Hausawa da samarin Hausawa, matanmu da 'ya'yanmu da iyayenmu, ku yi haƙuri, za mu je ƙwato 'yancin Hausa.
Samarin Hausawa, kirana a gare ku, ku zo mu harhaɗe kai mu ceci ƙabilar ku.
Samarin Hausawa, kira yau a gare ku, ku zo mu harhaɗe kai mu ceci ƙabilar mu. Samarin Hausawa, kira na a gare ku, ku zo mu harhaɗe kai mu ceci ƙabilar mu.
Da farko zan fara da baitin Hausawa, samarin Hausawa da tsantsar Hausawa, ƙabilun Hausawa kullum muke yalwa, domin ƙabilar Hausa ta fi kowa a Afirka.
Samarin Hausawa, kira yau a gare ku, ku zo mu harhaɗe kai mu ceci ƙabilar mu.
Hausa ta zama jagora a cikin nahiyar mu, amma wasu hatsabibai suna so su raba mu. Ya zama dole gare mu mu harhaɗe kawunan mu, kar da mu zamto shara har waɗansu su tattaka.
Samarin Hausawa, kira yau a gare ku, ku zo mu harhaɗe kai mu ceci ƙabilar mu.
Waɗansu suna haushin mu kamar za su kashe mu, a kullum burin su ne su hango tawayar mu. Gashi Allah na son mu kuma yana ƙara ɗaga mu, ƙabilun Hausawa ko ina ba mu da tamka.
Samarin Hausawa, kira yau a gare ku, ku zo mu harhaɗe kai mu ceci ƙabilar mu.
Hausa muna da zumunci,
Jama'a na shaidar mu.
Hausa muna da karamci,
Haka muke mu Hausawa.
Bahaushe bai lalaci,
Sam ba halin mu ne ba.
Kuma ba ma cin amana.
Haka muke mu Hausawa.
Amma wasu na yi mana kallon wawaye, 'ya'yan tsohon Najadu cin amana ne.
Samarin Hausawa, kira yau a gare ku, ku zo mu harhaɗe kai mu ceci ƙabilar mu.
Tsohon Najadun taban shi ba zai goge ba, domin ya yi wasiya da a tarwatsa Hausawa. Hakan ya sa 'ya'yansa suke kashe Hausawa. Ya Allah ya la'anci a tsohon Najadin nan.
Samarin Hausawa, kira yau a gare ku, ku zo mu harhaɗe kai mu ceci ƙabilar mu.
Samarin Hausawa, ya kamata mu lura da 'ya'yan Asara. A yankin Sokoto can ya fara aikata barna, mun ji ka ci amana, Allah ya rusa ka.
Allah ya rusa shi.
Kira yau a gare ku, zo mu haɗe kai mu ceci ƙabilar mu.
Alhaki kwikwiyo ne, Hausa ba dabo ba, Allah shi ya haɗe kanmu ba za ku raba ba.
Alhaki kwikwiyo ne, Hausa ba dabo ba, Allah shi ya haɗe kanmu ba za ku raba ba.
Matasan Hausawa in siyasa ya taso, mu ɗauko tsantsar Bahaushe mu ƙyale su soso. Bahaushe shi zai kula mu in Allah ya so, don mun gamsu da namu.
Ba su gaji butulci ba.
Alhaki
Haka suke.
Hausa ba dabo ba, Allah shi ya haɗe kanmu ba za ku raba ba.
Shugabanci ya koma kan Hausawa, domin su suka dace da ɗabi'u kyawawa. Hausa tana jagora ko ina a duniya, domin riƙon amanar ƙasa aka shaida.
Alhaki
Kwikwiyo ne, Hausa ba dabo ba, Allah shi ya haɗe kanmu ba za ku raba ba.
Allah ya ji kan sarki.
Haka ike, Allah shi ya haɗe kanmu ba za ku raba ba. Muna godiya, mun yi wannan magana ne ran 20 da ran 3 ga watan 8 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alim Bajitani.